Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida.
Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Alhaji Aliyu.
Na'am.
Waɗannan yaranka ne?
Waɗannan da kake gani abokanina ne, ba yarana ba ne.
Su ɗan ba mu guri, please.
Ai ina ga duk abin da zaka faɗa zaka yi faɗa a gaban su, kaka damu, baka da matsala.
Su yi haƙuri dai su ba mu waje. Kai ma da za ka taimaka, ka ba su wayoyin ka su tafi da su.
Kaga Alhaji, duk abin da za ka faɗa ka faɗa a gabanmu, don mu ba za mu bar nan ba. Muka san me a cikin jakar, ko bom ne kake so ya tashi shugaba, ba inda za mu ji.
Cizo. Sorry, babu damuwa. Kun ga wayoyin nan? Ya gwato. Ku je can, ku dan zauna ku yi da abin da za ku ci kafin in zo. No, kaka damu, ba matsala.
Bai, ba ne.
Jimana, kafa ku je can ku yi mutane shi mai dalla a gurin nan.
Zo ka wuce.
Okay, Alhaji, ina jin ka.
Wannan jakar da kake gani?
Eh.
Kuɗi ne a ciki. A gani?
Na menene kuɗin?
500,000 US dollars.
500,000 US dollar.
Wannan haka yake, ma'ana dala 500,000.
Na menene?
Naka ne. Ɗanmu da ake shari'a da shi a kotu.
Wani ɗan naku?
Ai ba sai na fito ne maka dalla-dalla ba. Saboda sanin kanka ne za mu yi nasara a kotu. Domin ba ku da wata ƙwaƙƙwarar hujja da kuke da ita a hannunku. To amma jam'iyya za ta biya maka kuɗin diyya. Kuma sannan wa'annan kuɗin ka ɗauke su duka naka ne. Kana ji na? Abu ɗaya kawai muke so kai mana.
Menene wannan abu da yana sauraron ka?
Ka fito ka ƙaryata yarinyar nan da kanka. Ka nuna ka fahimci ƙarya take. Sannan ka nemi gafarar jam'iyya da kanka da kuma uban yaron.
Shi mandar tsakuwan kenan.
Yes, uban yaron ba.
500,000
US dollars.
So ka kawo min kuɗi ne don ka saye ni ko? Eh, na jingine gaskiya a gefe na ɗauki ƙarya na ɗaura. Na jingine adalci na ɗauki zalunci. Na cire tausayin waccan bayar Allah da Allah ya saka min a cikin zuciyata, na ɗauki rashin imani na saka a ciki. Babu waɗansu kuɗi da suka isa canza min tunanina.
A Aliyu, Kuɗi suna iya canza komai. Sai dai ka gaya min idan waɗannan sun yi kaɗan ko nawa ne ka faɗa za a kawo.
Kai baka san ko ni waye ba ne? Baka san ni ba? Ni ɗan gidan Alhaji Alasan ɗan gaske ne. Wannan takardun iskan da kuka kawo su muna da su tari tari a cikin gida. In baka san ni ba ka san waye ubana. Ina fatan ka fahimce ni.
A'a Aliyu, kuɗin ubanka ba naka ba ne.
Kai ƙarya kake yi. Kuɗin ubana kuɗina ne. A yanzu daga nan in na ga dama zan iya ba da kyautar 500,000 US dollar. Ba abin da zai faru. Sannan ka je ka gaya musu cewar kuɗi ba su isa su canza ni daga wannan tunanin nawa ba.
Idan kuɗi bai canza ka ba, menene zai canza ka?
Kai da Allah ji mana. Ya kamata ka shiga hankalinka idan in ka kuskure ka kai ni bango. Na rantse da Allah ni na dame ka, na shanye shi. Ina fatan ka fahimce ni. Ka bi ni a hankali. In ka kai ni bango za mu samu matsala da kai.
Oga, ka bar mu mu waje da shi mana.
Kai. Kai, if you see me see trouble, go out.
Kai, kai, kada wanda ya taba shi. Baka ji ne wai? Are you mad?
Sorry shugaba. San inda kake.
An gaya muku mu matsiyata ne? Ko an gaya muku mu 'yan iska ne? 500,000 US.
Sorry shugaba, cool. Cool shugaba.
Ban da wulakanci da rashin mutunci.
Amma shugaba kuɗi ne ba aka kawo.
Me za to kuɗin me za su ne ma?
Kamar Presto ne wallahi. Da Allah za mu ɗan yi hoto muna kallon shirin ka yana burge ni.
Da Allah ku yi haƙuri ba ma cikin wannan mota. Mu je da Allah.
Kuna ji ko? Ku tsaya ni a yi hoton da ni kun san ni da Faranzo maja ce ko ba haka ba yawwa muna tare. Kin sweat.
Me kake a nan ne?
An samun nan zan yawwa.
Ko baka ji ba ne?
Oke shugaba. Oke.
Ni na rasa ma wai waye ba su shawara ma wai su gudanar akan su gudanar da kuɗi. To ni yanzu ko ban da kuɗi ma wallahi ba zan ci amanar wanda ya kamun kukansa a TOP ba.
Ni da za ka bi ta shawara ta shugaba, kai musu tsiya, ka karɓi kuɗin. Ka gane me nake nufi kuma ai abin da ya dace.
Kai da Allah rabu da su wannan zamba cikin aminci ne kuma ko da miliyan dubu nawa ne za su canza daga kuɗin haramun ne?
Ni dai gaskiya hakan ina ganin fa akwai gyara. A karɓi kuɗin mu ka ba mu, mu biya buƙatunmu, mu yi sadaka, mu yi kyauta, mu taimaki marayu. A yi abin da ya dace da kuɗin mu taimaki 'yan uwanmu. Ka gane me nake nufi? Ha? Ka ga riba biyu.
To za ka ce yanzu ka rasa ci ka rasa sha ko ba ka ba ƴan uwanka da marayun? Eh? Tun da ka zo a TOP ka gaya min me ka nema ka rasa. Ko da naira 100 ta halal ce ta fi naira miliyan 1000 na haram wallahi. In dai ɓangaren lada ne ko ba ka ba Abdullahi?
Eh gaskiya ba haka ba ne.
What?
Eh?
Ba haka ba kuma?
Ah, sorry shugaba, wai me ma kuke tattaunawa ne?
Ba ka. Ba ka.
Shugaba, dama wallahi wasu 'yan koyamu ne da muka ɗan yi hoto da su, ka gane a madadinka saboda bai kamata su zo su yi da kai ba. Sai na yi representing ɗinku.
Ka daina cewa a madadinku, ka dai yi hoto a madadinka. Ni ban sa ka ba. Yawwa ni ba ruwana da wannan maganar.
Gaskiya ne. Nuna min cewar dole mu aure musamman kai Abdullahi.
Correct.
Ni ma fa ina buƙata wani shi kadai.
Alhaji Dauda,
Ya Excellency.
ai sai da na gaya muku cewa mutumin nan ba zai karɓi abin nan ba. Amma kuka ƙi yadda.
Tun da ya ƙi karɓar kuɗi, mun san yadda za mu yi da shi. Dole ya fito ya ƙaryata yarinyar nan da kansa. Saboda ko da mun yi nasara a wajen shari'a, Your Excellency, babu abin da zai wanzan mana sai dai a wanke Samir daga zargi. Kuma za mu dinga samun tsegumi da zagi gurin mutanen gari da baƙaƙen maganganu. Abin da ya fi dacewa, mu je mu samu uban yarinyar nan. Ya fito ya mata magana watakila za ta bari.
To, shikenan zan sake tunani.
Your Excellency. Assalamu alaikum. I will say sorry.
Haba Alhaji, haba Alhaji, ka bi komai a hankali mana.
Wannan yaron nema yake kai ni ƙasa, ya lalata min siyasa ta. Komai nawa yana tafiya daidai wa daida, amma ɗan iska yaro yana nema yanzu babu inda ba a zagi na a garin nan.
Alhaji, kaddara ce ta riga ta faru.
Wani kaddara? Wani kaddara? Wani irin kaddara? Ba zai je wajen ƴan uwan shi ƴan iska ya iskanci ba. Zai je ya samu yarinya kankanuwa ya je. Hi, look at what this boy did to me. Habba! Yanzu gashi zai jawo na aikata abin da ba na son aikatawa.
Ku koma ciki da ban san rashin hankali, me ku tsaya nan kuke kallo?
Ba inda za su je. Ba inda cikin su babu yaro ƙarami.
Ni wallahi sai in bar maka gidanka, sai in bar maka gidanka. Tun da kina gani sai duka na yake kamar ya samu jaki. Fuck up ne, na san na riga na yi shi kuma na yi admitting na yi wannan mistake din eh. Idan da bai kai karan nan ba, da ba mu solve issue ɗin ta bayan fage ba.
Eh? Bar nan kashe ɗan banza!
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, fuska na fa, ka same ni a ido.
Haba Umma. Ki fita ki ba su waje. Ya za ki zauna a ita dukanki akan laifin wani can? Mutum ya je ya aikata laifi, kin zo kin tsaya kina ta ƙoƙarin kare shi, Umma.
Kai Hanif, ni kake gaya ma wannan magana?
Na yi da kai ɗin. Who are you? Ka fita, ka bar gidan. Duk inda za ka je, don Allah kar ka fasa. Idan ka bar gidan, za ka je ka tabbatar da cewa a gidan ne kake da gata.
A'a, ƙyale shi Hanif, ƙyale shi, ƙyale shi.
Kai ko? Ka girma ko? Wuyanka ya isa yanka. Wallahi, what you just did to me, wallahi you will regret it. Wallahi Hanif, you go see pepper.
Alhaji, ka bi abin nan a hankali, kar ka kawo baraka cikin gidanka mana.
Au, ni ne ma zan kawo baraka a gidan nan? Wai hajiya, me yasa ba kya son ganin laifin yaron nan ne? Eh? Komai yayin suke dinga kare shi?
Kuskure ne kowa na iya yi, Alhaji.
Akwai kuskure na ganganci, akwai na kadara. Ba ga Hanif ba, shekarun shi 25 ya cika namiji. Kina ganin yana biye ma mata? Amma Samir mutumin banza ne. Bari in gaya miki, akan wannan abin zai iya kai ni ƙasa. Kuma ni wallahi ba zan yadda ya kai ni ƙasa ba. Wallahi akan siyasa ta zan iya yin komai.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri.
Abida, ya haƙuri, bar kuka. It's okay, it's okay. Ku je kawai. Hanif, ku je. Abida, ku shiga ciki.
Yaya Hanif, me yasa ka yi haka dan Allah? Bayan ka san halin Yaya Samir, ni wallahi da baka shiga maganarsu ba.
Abida, wannan maganar ba ta su ce su kaɗai ba. Abu ne da ya shafe mu dukanmu. Ba iya kansa da Abba ya ɓata wa suna ba, har da mu. Sannan ta yaya za mu zuba ido muna kallon sa yana yi wa Abba rashin kunya?
Ni wallahi har yanzu tsoronsa nake ji. Saboda har yanzu ban fi ƙarfin duka a wajensa ba.
To bari ki jin faɗa miki. A yanzu duk lokacin da ya ɗaga hannu ya taɓa ni, na rantse da Allah zan rama, sai dai mai doke-doke da shi.
Yaya Samir ɗin?
A to ubana ne? Wannan abun kuyar da ya je aikata, kina jin da ni nake gaba da shi? Na rantse da Allah kullum na riga jibgarsa kenan.
Dakata mana Yaya Hanif, ina za ka je ba mu ƙarasa magana ba. Ni wallahi so nake na je taron da za a yi na gaba a TOP ɗin nan.
Ki je ina? To bari ki ji, idan kika je wajen nan, shegen duka mutane za su miki. Musamman idan suka gane a nan gidan kike.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya.
Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa wato Misbra College of Information Technology and Management Studies ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Hakan ana samar da diploma ta ƙasa wato National Diploma a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma wato ND da kuma HND a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot, gefen gidan Buhari, kusa da kamfanin MTN, cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Ai ban san rashin kunyar yaron haka mata kai haka ba. A'a, ciyaman, faduwar manar tsakuwa to kamar faduwar mace. Dan idan manar tsakuwa ya faɗi to kamar mun tafka babba asara ne. A'a, kana ji na? Saboda haka duk abin da za mu yi haka za mu jajirce don mu kai ga gaci. To shikenan, mu je.
To kun ji abin da ya sa na tara ku. Ya kamata a ce a gidan nan mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Idan muka haɗa kai Muka zama tsintsiya maɗaurin kiɗa, to dukkaninmu za mu ci ribar zaman gidan nan. Saboda babu wanda baya buƙatar ɗan uwa. Amma ke Talatuwa, ke ce fitinar gidan nan. Saboda in za a yi magana ta adalci, Talatu ke ce baki da gaskiya. Saboda so nawa mun fahimci da ni da Maimunan kina laɓewa a jikin ƙofar ɗaki, kina sauraron fa duk maganganun da muke da ma duk wani motsin mu.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni kuma?
Ƙarya ne? Ƙarya za a yi maki? Sai in faɗa miki dukkanin lokutan da na kama ki.
Baban Sumayya, dan Allah a bar wannan magana.
Maimuna, ƙara in mata kwata-kwata ta fahimci duk abin da take mun sani. Yaya muna lallaɓa ki kina nema ki fahimtar mu. Sannan kuma abin da ya faru da mu a garin Gabas, abun kaico ne da baƙin ciki wanda ya kamata a ce mu gida za mu haɗu mu jajantawa juna. Amma zaƙule-zaƙulen ki Talatuwa sai da kika lalabo labarin, kuma maimakon ki jajanta sai kika maida shi abin zolaya da tsokana a cikin gidan nan, saboda kawai kar a zauna lafiya. To bari ki ji, yau zan matuƙar hanci, yau zan kawo ƙarshen maganar. Ko dai ki yadda mu zauna lafiya a cikin gidan nan, ko kuma ni in yanke hukuncin da nake jin yi min daidai da tunanina, kuma ko da hakan ba zai mana daɗi ba.
Kai ma ya kamata ka dinga yi mana adalci tsakanina da Maimuna.
Talatuwa, idan fa baki cire kishi da hassada da suka lulluɓe zuciyarki ba, ba fa za ki taɓa ganin adalcin da mai gidanmu yake mana ba. Har sai kin cire wannan kishin, sannan ne za ki gane irin adalcin da mijinmu yake mana.
Auni ce mai hassada?
Kwarai da gaske kuwa, sai dai a banza kike yi, domin abin da kike kallo yake ɗaga miki hankali, ni kwata-kwata baya gabana. Dan inda dan ta ni ce, zan so su mai auren nan ya ƙare ta dawo gida, ta zo ta auri talaka saboda ta samu kwanciyar hankali, domin kwanciyar hankalin Sumayya shine kwanciyar hankali na, ba ta zauna a gidan da za a ringa nuna mata izgili da wulakanci da muzantawa ba.
Wannan gaskiya ne Maimuna, Allah dai ya kyauta.
Amin. Kuma ni na kasa gane menene abun wannan tada hankalin. Domin kusan duk abin da Sumayya ta aiko gidan nan, tare fa muke ci, walau sutura a kawo tare muke rabawa, abinci tare, gida kuma gama a ciki. Kin ga kuwa kanki kike yi wa. Domin kayan da ake aikowa baki daina sawa ba, sannan kuma baki daina cin abincin gidan ba.
Oho.
Shikenan. Gori ya tashi.
Ba wani gori, Talatuwa, ba wani gori, gaskiya ce ba kya so. Duk lokacin da aka faɗi magana a gidan nan sai ki juya ta ta zama wata iri, ko alkhairi aka faɗi kina da yadda za ki juya ta ta zama ta bakin ciki.
Shikenan. Allah ya baku haƙuri. Zan iya tashi in tafi?
A'a, zauna da sauran magana. Muna zan magana akan Bintalo.
Bintalo kuma?
Eh, ina take?
Tana kicin.
Binta! Binta!
Na'am baba.
To ki saki jiki mana, amma kina abin nan, zauna nan. Akwai telan Maimuna, tsohon telan Sumayya. Ko kin gane shi?
Eh.
Akwai wata magana da kuka yi ki da shi ne?
Eh.
Ta mecece?
Kwanaki ya kawo ɗinki sai muka zauna muka ɗan yi maganganu da shi.
To, jiya bayan na dawo daga masallaci na tarar da baƙo, ashe ƙanin mahaifinsa ne. Ya turo ƙanin mahaifinsa akan a nema masa izini zai fara zuwa wajenki akan batun maganan aure.
Tela? To ba ta son shi, ka ce ba za a ba shi ba.
Haba Talatuwa, ba ga abin talo a zaune ba?
Ki batta ta ansa da kanta mana. Kuma ma ni ban ga me abin aibu a gurin wannan yaron ba. Yaron kirki ne.
Telan Sumayya? Wallahi da ta auri yaron nan gara ta mutu ba ta yi aure ba.
Hmm?
Eh.
Telan nan fa Talatuwa ba ƙaramin tela ba ne. Na farko dai har yara gare shi, shagon shi babba ne. Ya mallaki gidan kansa, bugu da ƙari yana da mota. Ya nemi ɗiyarki aure, sai ki fara tsalle kina direwa?
Haba Talatuwa. Ki danna zuciyarki mana, kar ki hana yarinyar nan aure saboda wata muguwar hujja mara tushe.
Rabu da ita kawai. Binta, ba shi izini kin yadda kin aminta? Ni ke tambaya ki. A ba shi izini?
La ilaha illallah. A gaban nawa? Ke dai wallahi baki da zuciya.
Umma, gani na yi duk a cikinsu ya fi su hankali.
Yanzu duk cikin samarinki babu wanda ya fi telan kuɗi a cikinsu?
Umma, duk cikinsu ya fi su hankali.
Yanzu na gane. Duk wannan bakin jinin gadansa kika yi, na san inda kika ɗebo shi.
Binta, tashi ki koma ki ci gaba da aikinki.
Na'am baba.
Maimuna, ki yi haƙuri.
Na?
Talatuwa ba za ta canza ba. Kuma wallahi da ba haka take ba, mutuniyar kirki ce.
Waɗansu matan salihai ne kafin a yi musu kishiya. Amma daga lokacin da aka haɗa su zama guri ɗaya, to daga nan kuma halayensu yakan iya canzawa.
Allah ya maki albarka. Kin san shi ciwo yana da wahalan magani idan ba a san shi ba. Don Allah tun da hakkin gano matsalar Talatuwa, to da Allah ki ci maganin zama da ita. Da mata sun san dalilin da aka halatta masa zaman kishi. Ai zamantakewar kishi ibada ne.
Musamman ma abin da Allah ya ce ba laifi ba ne, ai sai dai a yi haƙuri.
Ba zai yiwu ba, saboda tsabar son zuciya ɗanka ya laifi ka je kana goya masa baya a kotu kuma ka ce mu zaɓe ka, wallahi ba zai yiwu ba, ƙarya ne, ba za ta saɓu ba.
Irin wannan bidiyon nake gani kullum a wayana. Shi yasa wani lokacin kwata-kwata ba na son buɗe wayar ma.
Ai fitowa za ka yi kai magana kai ma. Ka nuna adalcin kake so. Shi yasa ka kai maganar kotu.
Indo, maganan ta lalace kwata-kwata. Don Allah maganan nan ma a batta kawai. Hello? Duk kowa ya ƙara so? To ga na fitowa.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawwa, zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah.
Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Sai mu garzaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa. Ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau. Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya duk in aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulin Jazz. Za a iya samun sabulin Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulin Jazz shi ne kat.
Sabulin Jazz shi ne kat.
Shi ne kat. Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi. A'a, malam, baka gani da lalla. A'a, ba kai Ismail.
Me kake ne a Matso gefe.
Na kwana da yawa.
Malam, me kake ne a nan ka tsaya a hanya na?
Wallahi kaga wani mai gida na ya ce yanzu zai sama mun aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin a tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Kaga da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka har ma ka taimaki wa'insu.
Kamar ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu ko masu son koyon turanci ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Tun ranar da na je aiki gidan, ba a taɓa bari na na yi aiki cikin kwanciyar hankali, zagi da hantara da wulaƙanci iri-iri. A satin da ya wuce, sai na wani kuskure na fasa wani kofi wajen wanke-wanke.
Kofin yana ɗauke da hoton Zulaihat.
Wace ce Zulaiha?
‘Yarsu ce babba. Mata da 'ya'yanta biyu mata suka taru suna ta duka na, suna shuri na, suna mari na. Wai saboda na fasa kofi mai mahimmanci wanda ita Zulaihat ta ijiye don tarihin tuna ranar bikin haihuwarta. Zulaihat hawaye wuta ta ɗauka ta dingi dukana da ita gadon bayana da wuyana. Bara na nuna maku inda suka kwanta mu.
Hey! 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 Get out! Get out! Say get out! Get out! An fasa ma kai! An fasa ma kai! Sama kai! Hey! Kowa ya kwantar da hankalinsa. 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 Na ce kowa ya kwantar da hankalinsa, kuna tare da ma'aikaci. Hajji Aliyu, are you okay?
Amma oke, kawai ku kula da wanda bai sa wanda ya samu matsala.
Ku zauna, ku zauna, kowa ya kwantar da hankalinsa. Kuna tare da Inspector Junaidu Ibrahim Dangora. Hajji Aliyu, wayannan yaran za mu yi ƙoƙari a kama ɗaya daga cikinsu domin mu samu information. Wanda aka ji wa ciwo a yi ƙoƙari a kai shi asibiti, bari mu bi su.
Yaushe abin ya faru? To suna ina yanzu?
Alhaji, me yake faruwa?
Wasu ne suka je suka yi attacking TOP, suna so su kashe mun Aliyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai mun shiga uku.
Yanzu nan abin ya faru, wani aboki na ya kira ni yake gaya mun, kuma na ga hotunan wajen duk jini. Abin was so serious.
Kai magana da shi to.
Aliyu, kuna ina yanzu? Ya za ka ce mun kar in ɗaga hankalina kuma ka ce mun kuna hanyar asibiti? Come on, tell me, are you seriously injured? Faɗa mun wani asibiti ne. Okay.
Allah ya tsare.
Wane ne ya aika yaran nan suka je suka yi wannan mummunan aikin? Dauda.
Your Excellency, wallahi, wallahi Allah kenan, ban sani ba, ban san komai a kai ba.
Ni ma ba ni ba ne, kuma ba na tsammanin akwai wanda ya saka su.
Your Excellency, yaran nan na yanzu ba sai an sa su ba, su da kansu za su iya sa kansu.
Ciyaman, na yarda da kai, saboda akwai masu ƙoƙarin nuna bajinta, 'yan shishigi, 'yan na'iya. Saboda akwai yaran da za su iya yi, saboda suna jin haushi akan shirin da ake.
Your Excellency, za mu bincika a hankali, wataƙila wani ne daga cikin matasanmu ya sa su. Kuma hakan idan muka yi wasa zai lalata mana shirinmu.
Insha Allahu ba abin da ya same shi. Ai ko a wayan an tabbatar da haka. Baki gani ba ne?
Umma, za su kashe Aliyu a kaina, Umma. Don Allah ki banni in je in gan shi.
Ki yi haƙuri Ikram. An ce ba abin da ya same shi.
Umma, don Allah ki ce ya kyala mutanen nan. Ni wallahi tallahi na ma janye magana. Zan je in janye. Wallahi da su illata shi gwanda in haƙura. Wayo Allah yaya, I'm so sorry. Ban san haka abin zai zama ba.
Na rantse da girman Allah shugaba, abin nan bai min daɗi ba. Kaga mutanen nan sun mare na da adda. Kai da irin da ne banda ka ba mu shawara mun nutsu da kayan aiki, wallahi sai an iba hannuwa da kafafuwan mutane a gurin.
Ban ga abin da zai riƙe kwana ɗaya ko biyu ba. Za ku iya tafiya gobe ku dawo.
Ok, to ba dama, mun gode sosai.
Subhanallah, subhanallah. Aliyu, a ina suka ji ma ciwo?
Abba. Abba, kwantar da hankalinka, nan ne kawai, da nan ɗin ma kuma wani brushing ɗin gurin kawai aka yi.
Kai kuma fa?
Allah baba, dare sun mana jakuna da sauƙi, sai shi ta nemu da suka ɗan mammare shi da adda.
Ni suka mara da adda a bayana amma bata ci ba, ka san na ɗan ci ƙarfe. Ma'anan ma abin da ya sa ya kama saboda ina alwala ne.
Me ya rage a asibitin? Ka sallame su ne koya?
Eh, za mu tafi, in ya so gobe sai su ƙara dawowa su biyun su ga ko akwai wata buguwa ko wani abu.
Eh, to mu je, za a shirya yadda za su dawo gobe. Tashi mu je.
To ba damuwa.
Ina ce dai shikenan an gama yanzu.
Eh, shikenan.
To mu je, to tashi mu je gobe sai ku dawo.
To. Dokta, bari mu je sai gobe insha Allah.
PA, to ya aka yi?
Ranka daɗe. Alhamdulillah, an gama komai, gari ya ɗauka ko ina.
Na gani. Na gani a wayata, sannan kuma na ga gidajen rediyo da talabijin duk sun yaɗa mu.
Ai gaba ɗaya garin, in ce ma ƙasan, maganan da ake ta kenan ko ina yanzu.
Masha Allah, masha Allah. To ya ɗan namu ya ji ciwo koko?
Sun dai ce ba su kai gare shi ba, yaransa sun tare, ba samu sun kai gare shi ba. Sannan shi ma ɗin ya yi ƙoƙari ya karɓi adda a hannun ɗaya daga cikin yaran, ya sassari mutanenmu da yawa.
Ai Aliyu jarumi ne.
Gaskiya ne.
Amma na so a ce shi ma an ɗan taɓa shi ya yi jinya yadda jama'a za su ƙara fusata.
Ranka daɗe, ko a yanzu sauran farin jinin Manir Tsakuwa babu shi, ya ƙare tas. Ba abun da ake magana a gari yanzu sai cece kuce, zagin shi da baƙaƙen maganganu a kan shi.
Kaga ya zama dole gobe in je in ma Alhaji ɗan gaske jaje.
Allah taimaki gwamna mai jiran gado.
A'a, PA, wai har ma an kai ga na zama gwamnan.
Your Excellency.
To kana ji? PA, wannan abin da ka gani haka siyasa ta gada. Sai an ɗan murza gashin baki, wani lokacin ma sai an ɗan yi sadaukarwa, sai jini ya zuba ko ɗan yaya ne.
Your Excellency.
Mugun wasa ne.
Gaskiya.
Eh. In ce dai ba wanda ya mutu.
A'a, a so nan dai ban ji an ce akwai wanda ya mutu ba. Gaba ɗaya a cikin yaranmu kowa lafiya lau, sai dai yaran shi Ali suna asibiti.
Haka ne, lallai na ji wannan labarin. To Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Amma ina fatan a cikin yaranmu da suka ji raunin ba wanda aka kai asibiti.
A duk na sallame sun tafi gida. Na ce musu kar kowa ya je ko kemis. Saboda su ma shegun kansu ne yaran. Ba sa rabuwa da irin ɗan spirit, aidin da su bandeji a gida. Saboda wani lokaci in suka fita suka yi sare-saren suka dawo suka je asibiti ba a ba su fiska.
Gaskiya ne. Hakan ya yi kyau.
Dole ka daina wannan shirin naka, ka yi haƙuri ka sama wa kanka lafiya, ni ma ka sama mu. Saboda idan wani sanadi ya zo suka kashe ka, Aliyu, wani hali kake so in tsinci kaina a kai? To ina so ka daina, saboda kana taɓa waɗanda ba sa son ka, ba sa son program ɗin saboda yadda kake gabatar da shi.
Abba, Ni da ina tunanin ina ganin kamar jihadi nake yi.
Jihadin da gashi nan sun fi 100. Ko yanzu kake so ka yi jihadi, akwai kuɗi a wajenka. Kuma duk wanda ka ɗauka a cikin 100n nan ka yi shi, ka yi jihadi. Yau idan ka ce abinci za ka siya ka raba wa mutane, ka yi jihadi. Yau idan ka ɗebi kuɗi ka gina asibiti, ka yi jihadi. Idan ka ɗebi kuɗi ka gina rijiya, ka yi jihadi. Me yasa kake so ka wulaƙanta kanka? Ko dai har yanzu kanka yana da ɗan motsi ne?
Ka sani da yake tun ina yaro ba komai ba ne yake bani tsoro. Amma kai haƙuri, za a yi yadda kake ce.
Good. Idan kai baka son kanka, mu muna son ka.
Wannan program ɗin, Aliyu, za ka iya canja shi ta wani ɓangaren. Tunda har ba sa so ka daina taɓa maƙiyanka.
No, Umma, a haƙura a daina yin shi kawai gaba ki ɗaya. Amma kafin nan Abba, ina so kai mun afuwa dan Allah in ƙarasa wannan kes ɗin Ikram da nake yi.
To shikenan. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya rabbi. Ku yi haƙuri.
Ba komai, Allah ya ma albarka.
It's okay.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba da sa'a.
Allah a tafi a hankali, a tafi a hankali.
Ha! Ni wallahi tallahi da ka banni na tuƙa da kaina. Ba fa wani tafiya mai nisa ba ne, just 3 hours ne kawai.
Ke ma kin san ba zan ƙyale ki ba, sai dai a fasa tafiyan nan.
Allah ya baka haƙuri. Amma ka san ba haka muka tsara ni da kai ba. Da ma wallahi zaka haƙura da aikin nan muje, tunda kaga mun riga mun ce mata za mu je tare tun farko, haka muka tsara.
Ke ma kin san ba za a bar ni a gurin aiki ba. Kawai dai ku ji, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. A gaida min da ita, kuma sannan a gaida mai gida na Raba Gaddama.
Raba Gardama, oh Allah sarki. Ya zo ya raba aminiyata da masoyanta. Tashin farko yana zuwa kawai ya raba gardama ya ɗauke ta ya gaba.
Yawwa Rukayya, wannan fa abin tsarin Allah ne, ko tsarin Allah ne bai miki ba?
Ni! Sai an jima.
Dakata, kada a wuce ƙarfe 6 ba a dawo ba. Na san dai duk 'yan gutsuru ma da 'yan gulmace gulmace naku na mata ba zai wuce 3 hours ba. Kar a wuce 6.
Kar ka manta fa babban gida zan je. Iya abinci kawai na san sai an jera kala kala sun fa'i, sai mu ɗau awa 3 ba mu gama cin abinci ba.
Ki wuce ƙarfe 6 za ki ga abin da zan miki.
I'm sorry.
Sai kun dawo da Allah a ba a hankali kaji?
Sai ka dawo.
Yawwa.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci.
Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuwa mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sai data da ya wuce maka Hamdala Data. Domin datan Hamdala Data data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashinka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store, sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data miƙa gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake? Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
A lallai yau dole in zo in bar muku gidan nan. Sabida in dai ana son zaman lafiya dole in tafi.
Saboda me zaka tafi? Ai kai ma baƙuwar ka ce.
Yes, tamu ce, amma duk da haka ba na so na takura mu.
Na san kuna da abubuwan tattaunawa da yawa, ku biyu kaɗai ba amfani na uku.
To ai da ni da kai duk abu ɗaya ne.
Sai dai kunnuwa huɗu ne amma na zuciya ɗaya.
To na ji tun da aka gaji.
Amma ba komai.
Ina.
Zan tarbe ta idan ta zo mu gaisa, sai na baku waje. Ta taso ne?
Ya kamar nan da awa ɗaya za ta ƙaraso.
Allah ya kawo ta lafiya.
Amin ya Allah.
To yanzu me za mu yi?
Dankali za ka soya mana.
Ni ban san dankali. Ban so. Kaji nake so.
To, shi za a yi.
Kin sa a siyo?
Yaya, ni dai kawai zan je in faɗa musu na janye, na haƙura. Ba na son wani abu ya same ka.
Ikram, ai wannan ƙaran ba ke kike da haƙƙin janyewa ba, su suke da haƙƙin janyewa saboda su suka kai ƙararsu. Kin gane? Kawai ke dai abin da nake so shine ki ci gaba da addu'a. Kin ji ko? Babu abin da zai same mu.
Eh yaya, ina yi kullum.
To in dai kina yi kullum, ke ma kin san cewa kina cikin kariyar Allah, cikin ikon Allah, insha Allah. Ba abin da zai same ki, kuma kaddara ta zo bawa ba shi da yadda zai yi sai dai addu'a. Kin gane?
Insha Allahu. Yarinya ki shiru ki share hawayenki, babu komai.
Tumma na gode. Wallahi umma na yi da na sanin kai maganan nan. Ban yi tsammanin haka abin zai zamo ba.
Allah sarki, abin tausayi.
Ai umma wannan karar ai ba gudu babu ja da baya. Akan ketsin bayar Allah nan wallahi umma sai dai da ƙarfi na ya kare. Ki haƙuri ke ne kin ji? Ba abin da zai same ki insha Allah daga ni har ke duka. Waye kawo ki?
A daidaita sahu na hau.
Na fa? To mu je in sa direba ya kai ki. Mu je ko?
To umma sai an jima, na gode.
Ɗan jira ni barin je aka miki turare, kin ji ko?
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Na tsumayi na ta dako ko za a gani. Ciwon da ke
Ya hanya to.
Wallahi lafiya lau yar uwata. Lafiya kalau.
Da zuwa ga ake su.
Au, raba gar au. Allah ya ba da haƙuri, I'm sorry. Na manta fa nan babban gida na shigo. Barka da warhaka.
Sanda zuwa haɗa gardama ya amsa. Ai ban ma cikin ganni ba, hankalinki ka baki ɗaya na wurin kawar ki.
To na ganka amma ta gefen ido, ta can na ganka amma kamar yadda ka faɗa wallahi hankali na gaba ɗaya na kanta. Ba wani ganewa nake ba.
Zo mu je daga ciki saboda abin da za mu tattauna yana da yawa yau.
To ni ma barin zo mu je mu tattauna.
Eh, ka zo mu je, amma ko da ka je sai ka sa kunne sosai kafin ka ji me za mu faɗi.
Wata dai kamar shekarunsu zai zama ɗaya kuma za ta iya zama ƙawa ko ‘yar uwa. Dan na gani sai murna take hadarin guma juna. Ranke daɗe, ai mu kan ba mu isa mu yi komi ba, za a iya tuɓe mana rawani.
Shikenan. Zan aiko sarkin gida da yara na su Laddo. Ka san fa yaran nan ko wuta na ce su shiga, wallahi za su shiga, ba za su taɓa mun musu ba. Abin da za ka yi yanzu, kawai ka buɗe musu ƙofa su shigo su laɓe su jira fitowarta.
Ranke daɗe, sarkin gidanki da Laddu da Bakare, ai duk nan kika tafi da su. Ko ba izini suna shiga gidan sarki.
Madalla. Sarkin gida.
Raina fansa gare ki. Allah ya taimaki kilishin gabas.
Laddo.
Allah ya taimaki kilishin gabas. Ke ce abin alfaharinmu.
Akwai wani aiki da nake so in sa ku. Amma aikin yana da hatsarin gaske idan har kun aikata shi.
Ranki shi daɗe, wani irin aiki ne? Ba hatsarin aikin muke so mu sani ba. Muna so ki ba mu Dama akan aikin ne, kowane irin aiki ne, wallahi tallahi sai dai in ba ke kika ce ayi ba. Wallahi sai mun yi shi duk hatsarin shi.
Ranke daɗe, ai a cikin gidan nan ba abin da za ki samu ya gagara. Ko menene ranke daɗe za mu aikata. Ranke daɗe, kanwa kike so mu je mu ciro shi?
Tabbas.
Ai kai ma ka san ba zan sa ku kisan kai ba. Wata yarinya ce kawai nake so a zane ta ciki da bai. Ai mata bulala 10.
Wace ce kuma a ina take? Ko a ina take wallahi za mu je mu ɗauko ta. Ranki shi daɗe.
Kayya. Wannan ƴar wace ce ranke daɗe da za ta sha bulala haka? Ko wace ce sai mun bulale ta. Sai dai duk abin da zai faru, kai ko rataye mu za a yi.
Sosai.
Sai dai a rataye mu amma sai mun bulale ta. Allah ya taimake ki.
Ai kuma kun san in kuna tare da ni, kun fi ƙarfin wani kare ya taɓa ku a cikin ƙasar nan tamu.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara maki lafiya.
Allah ya bar mana ki.
Abin alfaharin mu.
Allah ya bar mana ki. Allah ya ja nisan kwana.
To, zan tafi guest house ɗina, zan je zauna da abokai. Amma can da yamma zan dawo. Ai, za ki kwana ai ko Rukayya?
Wa? Ni? Ai in gaya maka mai gidan ya ce ƙarfe 6 ta yi min a gida in koma gida.
Tsaya, bari mu kira shi mu roƙe shi sai ki kwana.
In ƙi a kira shi ɗin. Saboda ina kiran shi idan na ce ko kuka ce min in tsaya in kwana zai ce ya amince in kwana, ba wai fa dan baya son in koma ba. Sai dai shi kin san kullum maganar raba gar au. A yi haƙuri a huce, a huce, ɗan sarkin gabas a huce.
Kina da matsala Rukayya.
A yafe mun.
To, zan dawo kafin ki tafi insha Allah. Permission to leave your highness.
Sai ka
Wannan soyayya haka? Ye?
Yanzu fa ta kira ni. Ta ce in sanar da ku ba jira ba ɓata lokaci. Yanzu nan ya kamata mu fara aikin.
A'a, to. Sojoji a tashi.
Ke, zauna. Yaki sai da plan. Yanzu me za mu yi?
A dai bi komai a hankali.
Ke, mu fa ba za mu bi komai a hankali ba. Idan ba za ki iya ba, ki ba mu wari kawai. Yayi Kilishi ta aiko yaranta har guda biyu, sarkin gida da kuma Laddo. Dukkansu ba su da mutunci. Kuma wallahi idan yayi Kilishi ta ba su umarni, wallahi sai sun yi. Ko ta tai su je su kamo kan mutum su yanka ko za a kashe su. Wallahi sai sun bi, sai dai bayan sun gama aikata abin da ta sa su, ai musu duk abin da za a yi.
Ai na san sarkin gida.
Shi ma Laddo ɗin, ai a nan gidan ta same shi wani marar mutunci ne na gaske. Shi yasa sarki ya ce ta bi shi layin su ya fi zuwa ɗaya.
To me za su yi kenan?
Ta ce so take yi su zane ta da bulala, sannan mu ma kuma mu ci mata mutunci irin wanda za a ba da labari.
Ai ko sai ku tashi mu tafi mu je mu fara namu tun yanzu kafin su ɗora da nasu.
Ya kamata ki tashi, in kuma ba ki iya ba ki zauna.
Bata ta zauna a gurin da Allah.
Wallahi baki ji irin farin ciki da nake ciki ba yau. Yanda kika zo muka zauna muka yi hira. Gashi muna cin abinci mun daɗe kuma ba mu haɗu ba. Kin ji daɗin da na ji? Ni da abubuwa suke ta damuna a rai amma ganin ki wallahi sai na manta komai.
Ke ma ya kamata mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci, ya kamata ki sa mana lokaci.
Yanzu kin san me zai faru? Za mu dinga haɗuwa duk bayan sati 2. Kin ga idan muka yi haka wata ɗaya kenan.
Wannan yayi. Tabbas wannan lissafin naki yayi. Kin ga ko su ma mazajen namu ba na tunanin hankalinsu zai kai cewa mun cika haɗuwa da wuri.
Shine ai.
A'a, baƙuwa muka yi ne? Shine ko sanar da mu baki ba?
Wallahi best friend ita ce ta zo.
Wai wani she is my best friend. Har da wani wai ita ta iya turanci.
Ke kuma 'yar gidan suwaye ne? Ko ke ma 'yar talakawan ne kamar antin tamu?
Ai iyayenta ma sun fi nawa kuɗi, tabbas ne ita talakawa ce.
Na ga alama, gashi nan kin cika bakinki da abinci ai.
Sumayya, kin gani zan wuce. Saboda ni ba zan juri wulakanci ba, kin sanni da zuciya ina iya kama 'yar mutane in kakkarya ta a cikin gidan nan.
Ƙarya kike wallahi, ba dai a cikin gidan nan ba. Kin gan mu nan? Gaba ɗayan mu duk wacce kika taɓa a cikin mu wallahi daga ke har danginku sai an ƙarar da su wallahi.
Dan Allah ki zo ki karya mu. Ki zo ki kakkarya mu. Jita dan Allah. Banza katuwa mai kama da biredin family size.
Tsakani da Allah abin da kuka min ba ku kyauta min ba. Gaba ɗaya ba ku kyauta min ba wallahi tallahi.
Shut up your mouth. An gaya miki gidan nan kowace banza ce take shigowa gidan nan. Ko doke kin yi sa'a kina cin alfarman gidan nan. To bari ki je in gaya miki. Ba kowace shashasha bace take shiga gidan nan.
Kin ga Sumayya, ni zan wuce saboda an riga an kawo ni nan. Da in lalata miki aure, gara in tafiya ta saboda komai zai iya faruwa.
Ruqayya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Sumayya, ni baki yi min komai ba. Ke zan ba wa haƙuri. Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama a cikin wannan gidan, ya baki juriya, amma ni ba zan iya ba.
A ni kake ture ni. An zo a ci banza.
Banza ba ta samu ba.
Sai a tashi a je gida.
Haba mana koko. Dakata, ai bata ga komai ba ma. Sojoji suna waje suna jira.
Me?
Rukayya!
Yarinya tsaya! Tsaya!
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.